بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Yanzu muna cikin makabartar Baqi'ul Gharqad, ta cikin makabartar, ba kamar yadda muka yi jiya ta wajen makabartar ba. Kamar yadda kuke gani, mutane suna tuttuɗowa suna zuwa don ziyarar wannan makabarta kamar yadda aka saba a bayan kowace sallar la'asar da kuma sallar asubahi akan buɗe saboda mutane su shigo su ziyarci makabarta. Kamar da ku sani cewa sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ziyartar makabarta, dan manzon Allah yana cewa: "Kuntum nahaitukum an ziyaratil qubur, al'ana zuruha." Da can na hana ku ziyartar makabarta, amma yanzu ku ziyarce ta, fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Ziyartar makabarta tana sa mutum ya tuna lahira. Duk mai hankali mai wa'azantuwa, idan ya ga yadda kushewar mutane ke kwance, ya san cewa komai watan wata rana shi ma dole haka tasu za ta kasance. Saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: "Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun." Ba mu taɓa sa wani ya dawwama a nan duniya ba. Tunda kai baka dawwama ba, su kuma sai a basu dawwama. Sai Allah ce: "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Zaka tafi, zaka mutu, zaka bar duniya, su ma kuma za su bi ta bayan, za su bar ta bayanka. Walau kanat ad-dunya tadumu li wahidin lakana rasulullahi hayyan mukhallada. Da a ce duniya tana dawwama ma wani, da Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah zai dawwamar a nan duniya. Kamar da kuke gani, a ɗimbin mutanen nan daga gurare daban-daban, daga ƙasashe daban-daban, kowa yakan farko ya shigo wannan makabarta mai tarin tarihi don ya ziyarci kabarin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, matan manzon Allah, 'ya'yan manzon Allah, da ma wato manya-manyan bayin Allah da suka rayu ko suka rasu a wannan guri. 'Yan uwana masu bibiyan wannan shafi, wannan makabarta wata wagegiyar makabarta ne wacce faɗinta bisa tsarin square meter gaba ɗayanta mita 180,000 square meter nata baki ɗaya. Wannan kuma makabarta ita ce tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa yau ba wata makabarta a wannan gari in ba ita ba. Kamar yadda na faɗa a cikin jawabin da na yi a jiya cewa yana daga cikin abin da ya saka makabartar ba ta cika, saboda bayan wasu shekaru akan sake tone kabarurrukan a zuba su a guri guda don a samu damar sanya wasu. Duk da yake cewa littattafan fiƙihu na musulunci tun daga Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, Hanafiya, in ka karanta su za ka ga suna ambata cewa ba a so a ringa tona kabarin mamaci bayan ya mutu, sai dai inda darura wacce take mai tsanani. Ko Malam Muhammad Salih Al-Usaimin cikin manyan malaman wannan ƙasa fatawarsa kenan. To amma na san yadda ƙasar nan musulunci ke da gata, ake girmama ilimi, dole wannan matsaya lalle akwai wata madogara ta addini da yasa za su ringa yin haka. Na ambata muku cewa Ibnu Zubala, ɗaya daga cikin manyan malaman tarihin musulunci, yake cewa a wannan makabarta an binne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kimanin 10,000. Wannan makabarta, banda wannan, cikin abin da zan so masu bibiyan wannan shafi su sani a kanta shine Annabi sallallahu alaihi wasallama an umarce shi ne da ya zaɓi wannan guri don ya ringa binne sahabbansa, domin ana rawaitowa cewa farkon wanda aka kiyaye ya mutu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira zuwa garin Madina cikin Lansarawa 'yan asalin garin Madina shine Sa'ad ibn Zurara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa an binne shi a nan ne. Kuma lokacin da Uthman ibn Maz'un cikin muhajirai Ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallama shi da kansa ya gwada inda za a binne shi. Malaman tarihi suke cewa sai ya zanto cewa duk lokacin da wani ya rasu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ringa binne shi a gurin da aka binne Sa'ad ibn Zurara. Sai ya zanto cewa a nan ake ta tara mutane ana binne su. Shi yasa banda kabarin Usman bin Affan, kamar yadda za mu zo kansa nan gaba kaɗan, shine wanda aka binne shi a wata gonarsa da ya saya a can bayan Baqi'ul Gharqad. A lokacin ana ta tana nesa da yadda makabarta take saboda irin yanayin yadda rasuwarsa ta zo. To amma yanzu kabarinsa yana nan tsulum a tsakiyar makabartar Baqi'ul Gharqad, wanda kuma wannan kabari na Sayyidina Usman bin Affan shine kabari ɗaya kaɗai da ake da tabbaci, ake da yankan shakku a kansa cewa lallai wannan shine kabarinsa. Amma in ba haka ba, sauran kabarurruka duk akwai kashe nashe, wanda ya saka malamai suka ce abin da ya fi shine tun da dama ba cewa aka yi so kai ka ware wani kayi masa ziyara ba, tun da dai akwai sahabban manzon Allah, 'ya'yan manzon Allah, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka rasu a wannan guri, duk haɗa kai musu addu'a. Domin matan manzon Allah karan kaf ɗinsu, in ban da guda biyu cikinsu, Nana Khadija bintu Khuwailid al-Asadiyya, wacce kabarinta na yake makabartar Mu'alla da ke garin Makka, sai kuma Maimunatu bint Harith cikin matan manzon Allah, su kaɗai ne aka ce ba anan aka binne su ba. Amma in ba haka ba, duk anan aka binne su. Ko shi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a bayan rasuwarsa an yi yunkurin abin da shi a wannan guri saboda yadda suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke yawaitar ziyartar makabartar Baqi'ul Gharqad. Har na Aisha, kamar da Imam Muslim ya rawaito, cewa take cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗaki na, wani lokaci cikin dare yakan silale ya zo ya yi addu'a wa mutanen da suke kwance a makabartar Baqi'ul Gharqad. Kissan nan tata shahararriya da manzon Allah wata rana ya silale, daga baya ta biyo manzon Allah, manzon Allah ya koma ya gano ta biyo shi, ya koyar da ita cewa, "Aisha, in kin je wannan makabarta, abin da zaki ringa cewa: Assalamu alaikum ya dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun." A fasara, amincin Allah ya tabbata a gare ku gidan mutane mu'minai, mu ma insha Allah muna nan tafe muna bayan ku. Masu bibiyar mu ta wannan kafa da shafin Sunna TV a kafar Facebook, kamar da ku sani cewa a gidan talabijin na Sunna TV ba gidan talabijin ne na labari ba, ba manufar mu shine ba ku labarai da abin da ake toyawa a nan garin Madina ba. A'a, babbar manufar mu shine koyar da mutane abubuwan addini. Kuma tarihi abu ne mai matuƙar muhimmanci, kamar yadda ɗaya daga cikin magabata yake cewa, Imam Zuhri ya rawaito daga gare shi cewa magabata su suna koyar da su tarihi kamar yadda suke koyar da su a karatun Alƙur'ani da surori, saboda Ƙur'ani ma cike yake da bada labaran abin da ya faru a zamanin da, ko ba komai ba. Inna fi zalika la'ayatan ga masu hankali. Bayan Allah, akwai ɗimbin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda tarihi ya tabbatar a nan aka binne su, kamar Al-Abbas, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ibn Abdul Muttalib radiyallahu ta'ala anhu, shi ma a wannan makabarta aka binne shi. Kuma cikin manya-manyan duniya akwai wanda su ma a nan aka binne su, amma ba a barin a iya sanin ina ne takamaimai gurin kabarinsu, saboda yanda ba a so a musulunci a mai da makabarta ta koma a gurin bauta, ta koma gurin wato wasu masu soki burutsu. Ana so mutum in zai roƙa ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Idan sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In zaka roƙa, ka roƙa a gurin Allah. In zaka nemi taimako, ka nemi taimako a gurin Allah. Wannan shine karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan sta'anta fasta'in billah. In zaka nemi taimako, ka nemi taimako a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Kamar da kuke gani, waɗannan mutane da kuke hangowa ɗumbin al'umma ne, alhazai waɗanda suke zuwa wannan makabarta don su zo su yi ziyara a wannan masallaci, wannan makabarta. Kamar yadda kuke gani, abin da ke gaban nan, barin jawo muku shi, duk da cewa na ga 'yan sanda suna ƙoƙarin hana mutane zuwa gurin. Wannan gurin nan ne kabarin Sayyidina Usman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu. Wannan babu shakku dukan malamai kalmar su ta haɗu cewa kabarin shine wannan ke a wannan gurin. Wani abu da nake so in fara faɗa ma a alhazai su sani akan wannan al'amari shine da can wato a wannan makabarta, kamar yadda wasu daga cikin makabartun musulmai suke, shine wato akwai yawaitar gine-gine da ƙubbobi da ake sakawa akan kabarruka. Amma kun san yana daga cikin abin da wato daular Saudi Arabia ta yi fice da shi, ƙoƙarin ɗora mutane akan addini na gaskiya, haɗa da ƙulla alaƙa tsakanin mutane da Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba sa bari sai sun kama kafa da wasu, kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun." Marubucin littafin Uyunul Majd fi Akhbari Najd ya ambata cewa sarkin Saudi Arabia da aka yi a zamanin da can, kamar shekaru ba zan ce 100 ba, amma dai ya fi 100 da aka yi a baya, Malik Saud, wanda ake jingina kalmar zuwa gare shi, ƙasar gaba ɗaya, daular Saudiya, cewa ya yi umarni da a rushe dukkan waɗannan wato gine-gine da ke kan kabarruka. Sai zanto yanzu kamar da kuke gani, makabarta ce babu ginin komai, babu kowane gini za ka iya cewa wai wannan gini a kabarin wane ne a kan wane. Da yake cewa a nan gurin akwai manya-manyan duniya, cikin su har akwai shugabannin ƙasashe ma. Yanzu shugaban ƙasar Tunisiya wanda aka hamɓarar, Zainuddin bin Ali, lokacin da ya rasu a Jidda, nan aka kawo shi a garin Madina aka binne shi. Amma yanzu babu wani wanda ya ce maka kwana kusa bai rasu cewa a ga kabarinsa. Ba a ware ba, ba a killace ba, an bar shi kamar sauran kabarrukan kowa. Dan ya zamto abin izina da ko shugaban ƙasa ne in ya zo ba zai iya cewa ashe in na mutu ma wata isata za ta iya gwaduwa cewa ni ne wani ba, sai a bashi. Fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Barin kabarrukan a wannan tsarin, a wannan salon, ya fi zamtowa wa'azi, karantarwa, faɗakarwa, wato ɗaukan izina ga mutane, sakamakon a ce wani kabarin wani har shi ma ya koma ana bautata masa. Abin tausayi ne waɗanda ake musu irin haka. Yan uwana masu bibiyan wannan shafi na gidan talabishin ɗin Sunna TV, kawo muku yake yi kai tsaye daga nan garin Madina, inda ake ziyartar makabartar Baqi'ul Gharqad kowace bayan sallar asbahi da kuma bayan sallar la'asar. To yanzu muna daidai lokacin sallar la'asar ne, ga alhazai sun shigo sun yi addu'a, kuma an samar da tsarin da wato wani adadin lokaci ne da aka tsara cewa in aka yi kuma sai a fita, don ya zamto cewa sai wani lokaci. Kasan irin halin mutane, idan aka bar su yanzu nan za su mai da wannan wuri ya koma wani abu na daban. Yan uwana, akwai wasu abubuwa da dai malamai suke ambatawa na matsayi da falalar wannan makabarta. Suka ce ko ba komai ba, ita ce farkon makabartar musulmai da aka fara yi a duniya. Na biyu, ita makabarta ce wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yawan addu'a da kuma neman gafara ma waɗanda suka kasance a ciki. Wasu ma suke cewa ai banda ma haka, ba ma waɗanda suka mutu tun manzon Allah na raye ba, saboda a cikin ruwayoyin da ake rawaitowa na addu'a da manzon Allah ya koyar cewa Allah ya gafartawa almustaqdimina wal mustaakhirin, waɗanda suka rigaya suka zo da kuma waɗanda za su jinkiri. Tunda kaga waɗanda za su jinkiri ba su da iyaka, Tun waɗanda suka jinkiri a bayan manzon Allah ko bayan wannan zance har zuwa yau za su iya shiga, ba za ka iya hana cewa banda su ba, sai inda wani dalili wanda yake tabbatacce. Cewa a wannan makabarta, kamar inda aka ambata cikin littafin Akhlaqun Nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk da cewa ba abin da shi a wannan makabarta ba, amma idan wato ya yi aski ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cire faratunsa, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan turo da cewa a zo a binne su a wannan guri a Baqi'ul Gharqad. To kaga wannan guri yana da daraja na musamman, tunda kun san shi duk komai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hatta bayan rasuwarsa, in abu ya taba jikin manzon Allah yana da falala da daraja, kuma ya halatta a nemi albarkarsa. Wannan ya saka a cikin tarihin sahabban manzon Allah, kamar yadda ruwayo ingantattu suka zo, ake karantar da cewa sahabban manzon Allah sukan jika wani ɓangare na rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su sha, su nemi waraka daga wasu cututtuka, kuma su sami waraka sallallahu alaihi wasallama, saboda jiki ne mai albarka. Allah ya ce: alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi, tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi. Dalili ne cikin Alqur'ani cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha albarkar Allah, Allah ya yi masa albarka. Saboda haka ne ya nemi, ya yi halatta a nemi albarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma a wata ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda yake wato zai iya daga cikin ku ya mutu a garin Madina, to ya mutu. Kaga in ka mutu a garin Madina, ana makabarta za a binne ka. In wannan abin bashi da wani falala, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai faɗi wannan zance ba. Masu bibiyan wannan shafi, kamar da kuke gani, tsarin ziyara ya sa mun yi kusan zuwa dab da ƙarshe na wannan ziyara. Wannan gurin da muke ciki da 'yan guraren da muke ciki yanzu su ne guraren da wato ko da ana kwashe wasu gurare a baya a tone su, to ba a tone waɗannan guraren, musamman waɗanda suke daf daf, waɗanda su ne ake cewa ake tabbacin kabarurrukan manzon Allah, kabarurrukan sahabban manzon Allah. Waɗannan kabarurrukan da ke gabana, kamar yadda kuka, waɗannan gasu guda biyu, waɗannan gasu guda ɗaya, su ne ake ta cece kuce tsakani akan wasu ce na Nana Aisha ne, wasu ce na kaza ne. To amma dai abin da ke da muhimmanci shine mu sani cewa kabarrukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Yanzu waɗannan kabarrukan su ne waɗanda ake da tabbaci, babu shakku, cewa lalle wasu ɓangare ne na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma cikin sahabban manzon Allah wane ne da wane ne, Allahu ta'ala a'lamu. Illa iyaka muna musu addu'a: assalamu alaikum ya dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun, nas'alullaha lana wa lakumul afwa. Muna neman Allah subhanahu wa ta'ala ya muku rahama saboda abin da kuka gabatarwa musulunci da musulmai. Yau da ba dan ku ba, ba dan gwagwarmayar da kuka yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da wannan haske bai zo mana ba. Huwallazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Waɗannan mutane wanda Allah madaukakin sarki ya ce wanda bai imani irin na imanin su ba, babu ruwan Allah da ma imanin nasa. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Waɗannan sahabban manzon Allah su ne wanda Allah ya ce mu bi a turbar su, wanda kuma ya bi turbar da ba ta su ba, to ya raba gari da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mu al'ummar musulmai. Kamar da kuke gani, wannan ziyara da suka yi daga bangarori daban-daban da ƙasashe daban-daban, bakuna daban-daban masu albarka, sun zo suna roƙa wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fatan afuwa da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga wasu na shiga, wasu na fita. To bisa tsari lokacin namu fitan yayi, da wannan za mu karkare wannan ziyara, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa ma duk wanda ya yi wannan ziyara ladar da ake bawa wanda ya ziyarci makabarta, ko kuma masu sauraron mu da ganin mu, ya zamto cewa kun amfana, kun ƙara samun ilimi na wani abin da mai yiwuwa ku ba ku sani ba ko kun sani, kuma hakan ya ƙara tunatar da ku Kan wannan makabarta. Kun gani, ga makabartar ɗan mitoci kaɗan sai masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga nan gurin, ga makabartar can kuma da kuke iya hangowa. Ƙarshen waɗannan lemomi shine yadda kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ake. Nan kuma bayan makabartar ta gefenta kenan ake cewa awali. Misali yadda zaka ji a yawan cikin hadisan Manzon Allah ana yawan ambato waɗannan wuraren. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.